Sai suka tambaye ta rannan, wai ke a ina kika samu waɗannan kalmomi masu daɗi da kike ta maimaita su? Sai take cewa ɗan da yake cikinta ne yake koya mata, yake biya mata, yake umartarta da ta dinga yi. Daga ciki ne take ji yake gaya mata. A nan kaga Allah ya yi mata ta san namiji ne, don ta ce ɗan da yake cikinta, ba 'yar ba ko kuma ba abun ba. Ka san mace tana da ciki ba ta san me ba, sai dai ta ce abin da yake ciki. To ita ce ta ɗan da yake cikinta shine shugaban mazaje Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shine muka ce ita a nan ne ta samu komai da komai wajen ɗanta Sayyidina wa habibina Rasulullahi sallallahu. To aka tafi dai har ciki ya kai lokacin haihuwa, wanda ta ga annabawa daban-daban, musamman a watan da cikin watan da ya shiga Rabiul Awwal, tun daren farko haka ta ga Adamu, dare na biyu ta ga shi su, kuma kowanne daga ciki yana bayani, yana magana da ita, yana mata bishara da kina ɗauke da mafificin halittar Allah, kina ɗauke da annabin ƙarshen zamani, kina ɗauke da mai ceton halitta. Kowa da irin kalmar da yake mata, kuma kowanne da irin hirar da suke da shi, kuma kowanne in ya zo mata sai ta ce waye kai, har dai zuwa wato dare na ƙarshe, shine daren 12, daren da aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A wannan dare ne sai ta ga wato Annabi Isa, sai ya shigo ya gaishe ta, yana ce mata kusancin fitowar shugaban halitta ya kusa, danal ƙurbu, danal ƙurbu, kusancin ma ya kusa. Yana gaishe ta, yana girmama ta. Sai ta ce wai kai wane ne ne? Sai ya ce mata ni ne Isa ɗan Maryam, ruhin Allah kuma kalmarsa. Na zo ne ne miki murna da bishara cewa za ki haifi wannan nasara ta halittar Allah a duniya da lahira take a hannunsa, wanda shi ne mai shiryatar da bayi, wanda kowa zai samu kuɓuta daga barin wahala da sababinsa, shine annabin ƙarshe. Tana ji haka sai ta neme shi ta rasa, wanda shine bakon da ta yi na ƙarshe. To shine Annabi alaihi salatu wassalam, dama kamar yadda aka sani, da ya tafiya yana ciki wata 2, wata biyun ma bai cika ba, babu kwana 3 ko kwana 2, domin bayan shiga cikin manzo Allah da wata 1 da kwana 27 ko kuma da kwana 28, shi ko yana Madina ya taso kuma zai taho a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi rayuwarsa, ya zamanto ya yi wafati. Shine baban ya rasu yana ciki, domin dama haka Allah ya shirya zai zo duniya. A lokacin da ma zai zo babansa ya yi wafati, za a haife shi yana maraya, saboda a tabbatar da inaya da kala'a irin ta Allah tare da shi. To shine a lokacin ta ce sai da Amina ta ce wata rana tana nan, wannan ranar daren 12 a Lahadi, ƙarshen Litinin, za a wayi gari Litinin. A lokacin kuma da aka haifi manzo Allah, idan da misalin agogo ne kamar yadda ɗazu malam yake faɗa, wato ana alfijir yana ketowa ne, wato a ƙaddara ƙarfe 5 alfijir yake ketowa. To kuma an haife shi kafin minti 7 da ƙarfe 5 ɗin. Da agogo ne a lokacin, minti 5 ya rage alfijir ya keto aka haifi manzo Allah. Saboda haka aka haife shi a Makka. Kuma a lokacin ta ce ta ga abun mamaki, domin tana ɗaki ita kaɗai, sai ta ga ɗaki ya buɗe, haske ya cika ɗakin, kuma bata ji motsi ba na cire wani rufi na ɗaki, sai kawai ta ga ɗaki ya yi fau, ya yi haske. Allah ya cire mata tsoro, bata damu ba. Sai ta ce sai ta dinga ganin abubuwa daban-daban a sama, ana nuno mata, an nuno mata bango na gabas da bangon yamma. Sai ta ga wata tuta koriya mai kyan gani a bangon gabas, ta ganta kuma irin ta a bangon yamma. Sai ta ga ta ukun an ɗago mata, ta ga ɗakin Allah, sai ta ga ɗaya a tsire a tsakiyar Ka'aba. Can kuma ta ce sai ta ga wato Haske ya cika ɗakin. Can kuma yana lafawa, sai ta ga waɗansu mataye kyawawa, dogaye ƙwarai-ƙwarai, wanda har ba ruwaya ta Ibn Ishaq murya da Shehu ya kawo mana shi a Fairul Ahmadi, tana misalta su da tsawon kamar dabinai, sun yi tsawo su huɗu tare da ita. Sai suka gaishe ta, sai suna gaishe ta, suna magana da ita, kuma suna magana da abin da yake cikinta, suna yi mata bishara da cewa shugaban halitta ya kusa fitowa. Suna cewa, suna yi masa marhaban bika ya Rasulallah, ahlan wa sahlan bika ya Habiballah. Suna ta koɗawa, suna ta barka da zuwa da manzon Allah. Sai take cewa, to ku ta ina ya kuka sanni, kuma ku su wane ne? Sai ɗayar ta ce, ni ce Maryam uwar Annabi Isa ‘yar Imrana. Ɗayar kuma ta ce, ni ce Asiya matar Fir'auna. Ɗayar wa'annan kuma mataye ne daga matayen aljanna, hurul ini ne, su huɗu ne. Saboda haka sai take ce musu, to wannan a hannun kowace akwai kofi da ruwa. Ɗayar sai da Maryam hannunta akwai kofi ko tasa da ruwa. Sai da Asiya matar Fir'auna hannunta akwai kuma tasa da madara. Waccan ɗayar ta aljanna akwai tasa a hannunta da nono. Ɗayar kuma akwai tasa a hannunta da zuma. Ya inganta, sai kowace ta miƙa wa Sayyida Amina kowanne ta sha. Sai Maryam ta fara miƙa mata ruwa, sai ta sha. Shan ruwan nan da ta yana ishara zuwa tsarki na abin da za ta haifa da tsarkin abin da zai zo da shi, shine addinin Musulunci. Sai ita kuma sai da wato ainihin Asiya sai ta miƙa mata wannan madara da take tare da ita, sai ta sha. Wannan yana nuni zuwa daɗi da garɗin abin da zai zo da shi, shine addini hanifi, addinin Musulunci. Sai ta aljannan nan mai nono, sai ta miƙa mata nono fari ƙal, sai ta sha. Shi kuma yana nuna kyau da haske na addinin da zai zo da shi, shine addinin Musulunci. Ɗayar kuma sai ta miƙa mata zuma tatacciya, sai ta sha. Shi kuma yana nuni zuwa zaƙi da wato ainihin daɗin addinin Musulunci. Wanda duk yake cikin addinin Musulunci shi ya san me yake ji na daɗi. Mu musulmi da muke tare da Manzon Allah, wannan laununnukan abubuwan nan duka sun tabbata gare mu domin addininmu ya tattare su. Ta ce tana cikin haka kawai, sai ta ce sai ta ga wani, sai ta neme su ta rasa. Tana neman su ta rasa ɗin nan, ta ga kuma ɗaki yana ƙara wani irin haske, wani kuma yanki mai da'ira mai ƙyalli yana ta zurowa, yana ta tahowa, da'ira ne mai murabba'i. Na ce ka gani, mu Tijjanawa mu gane ƙyallenmu ya daɗe na wazifa. A'a, sai ta ce wannan abin yana tahowa ya kusa. Sai da Amina ta ce sai tsoro ya kama ta, ko me zai faru ne? A'a, me kuma? Nan da nan bashariya sai ta zo. Ba tsoro ba ne, a'a, Allah ne yake so ya gwada ina ya sai yake so ya gwada cewa wannan harka ba aljanci ba ne, ba mala'ikanci ba ne, mutuntaka ne. Sai ta ji tsoro haka. To shine tana jin tsoron nan, sai Allah ya turo wani tsuntsu ya shigo kawai, bata san daga ina ya fito ba, kawai sai ta ga tsuntsu ya fi shigo ta ciki. Cikin ladabi tsuntsun yana tahowa kamar baya motsi su haka, amma tsuntsun yana da kyan gani, yana ƙyalli, har ta ce fuka-fukinsa na gwal ne.